Saboda su kuɗin su ne, su suke buga abun su. To kun gani, to wannan su suka yi shi, 'yan demokrasiya suka yi shi. Duka wannan zamanin mulkin soji ne aka yi. Duk wani kamfani da ka gani, yawanci industry na Najeriya, wallahi tun daga lokacin Ahmadu Bello Sardauna ne ka zo lokacin Gowon, lokacin duka waɗannan sojoji da suka wuce, su IBB da sauransu, da su Buhari a lokacin iya soji. To amma daga ka zama horar hula, in ka shiga cikin abin demokrasi, to komai ya lalace. Saboda demokrasi wani wannan ne suka ɗauko na yadda za su yi su ƙara dawowa su yi mulkin mallaka. Su Turawa suka ƙirƙiro shi. To demokrasi, me ake ce ma demokrasi? By definition da suka ce, me suka ce demokrasi? Ha, democracy suka ce, "Democracy is government by the people in which the supreme power is vested in the people and exercised by them or by their elected official." Abinda suka ce kenan. Abinda suka rawaito a bisa kan definition kinsu da suka ba da. Shi kuma shugaban ƙasar America wanda Abraham Lincoln sai ya ba da definition, ya ce ita democracy is a government of the people, by the people, for the people. Ya ce ita wani tsarin mulki ne, shine democracy is a government of the people, by the people, for the people. Wannan ita ce wani iko, wani yanayi na gashi da suna mulki wanda na 'yan ƙasa ne, kuma 'yan ƙasar su suke ikon, kuma su ake ma. Kenan abin da suka ce shine za a yi. To a yau shine ake yi. A yau mun taƙaice demokradiyya kawai aje a jefa ƙuri'a. In an yi sata, in an yi almundahana, in an yi a ringizo, kawai shikenan, ba dai ba an zaɓa, ko da sata aka yi ko da ƙarfi aka zo, shikenan an yi demokrasi. Shi kuma ba demokrasi ba ne. Yanzu a yau duka takaddamar da ake, ko a Nijar da aka yi zaɓe aka huce, muka ce zaɓen wannan da aka yi, wanda ya huce aka ce Bazoum ya ci, ba shi bai ci, wanda ya ci Mamman Usman ya ci zaɓe. Amma Turawa, tunda su suke biyan kuɗin da za a zo a yi zaɓen ma, su suke financing kin komai, su suke sa ido a game da abin da za a yi, wanda suke so suke sa. Sun kirkiro demokradiyya a Afirka don su sa wanda suke so, wanda zai musu aiki. Kun gane? To wannan shine tsarin demokrasi da Turawa suka kirkiro suka ka a Afirka don su mallaki Afirkawa. Su ma a ƙasashen su ba a demokrasiyar. A tsarin, a definition kin da aka yi na demokradiyya, ba ta da laifi in za a yi duka a yi applying kin duk abin da definition kin ta kumsa, amma ba za a yi applying kin shi ba. Babu wata ƙasa a duniya da take bin wannan ka'ida ta definition kin na demokrasi, saboda duk ƙasashen da kuka gani suka ce muku ana yi, to ƙarya ce. Ko a nan ba mahi yawa ba ne a nan Amurka, in ka yawa ne zaka zama president, saboda suna da wani system da ake cema electoral college. To wannan electoral college kin a nan America, in ka same shi ka ci iko, ko da kana da ƙuri'unka ba su kai ba na wancan. Kamar election da aka yi na Hillary Clinton da ita da Donald Trump. Donald Trump ya ci election ne da electoral college, amma in aka zo popular vote, Hillary ta shi jama'a. To amma da aka ce kuma kowa one person one vote, kuma kun gani in aka da haka nan, an aka ce one person one vote, kenan abin da ya kamata a ce Hillary ta ci, amma ba ita ba ta ci, saboda kenan kamar ba tsari ba ne na wannan. Hakan ga kuma yanzu a ƙasar Faranshi ya akwai wani articles wanda ko baka da majority za a iya cewa ka zama shugaban ƙasa. To kun gani, wannan an hudo wannan tsari ne musamman saboda baƙaƙe, don a ci gaba da mallakar su. Bayan an baku cewa an baku incin kai, to wannan wata dama ce wadda da suka gani kuma kun fara musu nisa, sai aka kawo muku wannan sabon yanayi, aka ce to wannan shine tsari mafi inganci, in kuka bi shi shine kun waye. To demokrasi mai ta kama Najeriya? Ba abin da ta kama Najeriya sai rabin kai, ba abin da ta kama Najeriya sai hoshi da makami, ba abin da ta kama Najeriya sai cin hanci da rashawa, ba abin da ta kama Najeriya sai talauci. Duk kamfaninnika na Najeriya wanda zamanin da aka yi su, zamanin su Gowon, zamanin su IBB, zamanin su gashi da suna Buhari tun iya soji da sauransu, a yanzu duka sun rushe. Sai dai sata da ta yi yawa. Sai ka gani mutum wanda yake jami'in gwamnati ne ko dan gwamnati, ko ka ga shugaban kasa ya yi ƙasar shi arziki. A demokrasiya za ka samu shugaban kasa ya ƙasar shi arziki, kamar ƙasashe da yawa na Afirka za ka ga shugaban ƙasar ya yi ƙasar gaba ɗayan ta arziki. To amma yawanci duk zamanin da aka yi, tun zamanin su Ahmadu Bello Sardauna ka zo zamanin su Gowon da saura, su suka yi aiki a zamanin nan, babu cin hanci kamar yanzu. Gowon bayan an yi wa abin ne ya Biyafara an kare da saura, da aka dawo Gowon a ya tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka sosai. Najeriya ya kai yadda ake hudda Wannan mai ganga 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 aka yi ta samu ga wanda arziki yawa ya linka ma 'yan Najeriya salaries kinsu ne, ya doubling kin shi ne. Ku je ku diba tarihi ku gani, ya doubling kin shi. Kuma ya ƙwace kamfani na mai ya maido shi under Nigerian control. Najeriya take da control a bisa kan madafa na arzikinta, ba Ingila ba, ba kamar yadda namu ba a Niger. Uranium kinmu da duk wani abu da gare mu na arziki, Faranshi take da hannu. Mu Niger kawai sai abin da ta ga dama za ta bamu. Kuma kuɗin mu sai ya bi ta ga can, a hudda abin da ga dama a turo mun ko daga shi a ce an ba ku taimako, kuma taimakon daga ƙarshe a sa muku rashawa, kuma daga ƙarshe dai ku tashi ba komai, ba mu buga kuɗin mu, ba mu komi. To ina za mu ci gaba? Shi yasa aka ce ƙasashen AES maza su je su huddo kuɗin su. Yanzu Bankin Duniya ya kai iya farautar su, suna zauwa a Niger. Yanzu an ce wannan kinki ya ci gaba, amma da yanzu duka dabara ce dan kar su fita daga cikin sefa su je su kirkiro kuɗin su. Shi yasa ake ta musu, ana yaba su, ana wani mi. A'a, ai daman can a ma'aunin ma da suke, ai ba ma'aunin kirki ba ne suke yi. A ce wannan kasa matalauciya ce, wannan mai arziki ce, alhalin ƙasar ta kumshi duk wani sinadari da yake sa kasa ta yi arziki, sai a ce matalauciya ce, kamar na Niger. To saboda ba da a lokacin duka ba mu da shugabanni masu kishin ƙasa, masu tausayin talakawan da suka zaɓe su, babu. To Najeriya under mulki na soji, Najeriya ta yi ci gaba da demokrasi. Tun da demokrasi ta zo, Najeriya ta lalace. To me abun bikin? Me abun bikin? Yanzu zaɓe da ake ba kuɗi ba ne, kuɗinka ƙuri'alka, wanda ya yi kuɗi shi za a ba zaɓe, shine demokrasi. Kuma Turawan Yamma su suke sa ido a game da zaɓen, su suke biyan kuɗi duka waɗanda za a yi a shirya zaɓen don su zaɓi wanda suke so su ɗora ya musu aiki. Saboda shi aka kawo demokrasi. Kuma duk abin da in suka ba ku bashi ku gaza biya, sai su ce to ai ga kamfani kaza, sai ku ba mu fansa. Daga nan sai ku yi privatizing kin kamfanin. In ku yi privatizing kin kamfanin, shikenan, yaso su za su ci gaba da samun profit profit, yaso ku ku ci gaba da talaucewa. Abin da ke faruwa kenan da demokrasi. Yanzu bayan demokrasi ta zo, mu a ƙasashen mu aka zo aka kawo sabon tsari da yawa, ko a yanayi abubuwan da ya shafi education kinku za a sauya muku, a sa abin da Turai za ta ƙara gurɓata aƙidar ku da tunaninku. Ya kai a lokacin da mu yanzu bayan an kawo wannan demokrasi ta zo, aka zo aka yi decentralization duka, aka zo duka kamfaninnikan mu aka maida su private company, aka an amshe su. Yanzu ba mu da national company hakan ga yawa a Niger in ka ɗauka. Yanzu ya kamata a ce uranium kinmu mun yi nationalizing kin shi, in ya so duk wani abu wanda za a yi a zo da Niger za a yi, ba wani Orano ba ko wani waye a ba su. To haka ne ƙasa za ta ci gaba, haka ƙasa za ta ci gaba. To Najeriya in muka diba muka gani, duk wannan abu da kuka ga achievement da aka yi na kamfaninnika a Najeriya, wallahi tun daga zamanin Ahmadu Bello Sardauna ne. In waɗansu jami'o'i ne, 'yan menene, duka zamanin shi ne. Wannan university da ya gina, wadda take cikin babbar university in ka huda Al-Azhar, wadda ita ce Ahmadu Bello University ta Zaria, wanda Sardauna ya ta tahiya, ya ta tahiya saboda kishin 'yan arewa, ya yi ta keta, ya ta keta, ya ce duk inda suke 'yan arewa za su zo. Abin da ya kama duk wanda an ce dan arewa, duk malam Bahaushe wanda yake Hausa Fulani, 'yan Nijar in suka zo duka da su da 'yan Najeriya kusan duka wannan kinsu guda, incin su guda a cikin wannan jami'o'i. Ni kaina na yi wannan jami'a ta Ahmadu Bello Sardauna, don haka mun ci albarkashi. Allah saka mishi da alkhairi, Allah ya saka mishi da gidan aljanna. Kuma duk ɗan Nijar in ya zo jami'a ta Ahmadu Bello Sardauna, to kamar yadda kake jami'a ta Abdou Moumouni Niamey haka. Duk wanda ba ɗan Nijar ba kuma treatment kin shi ba ɗaya ba ne. Za ku biya kuɗi ko forms za ku saya ko JAMB ko menene, sai kun lullumka. Amma ɗan Nijar da shi da ɗan Najeriya kusan abu guda suke biya. Accommodation komai gashi nan za a ba ɗan Nijar. Saboda Ahmadu Bello Sardauna da yayi ya ce duka 'yan arewa za su zo. Abin da ya kama ya yanka tun daga Nijar har abin da ya kama Jos, ya kama ina, duk inda yake arewa ne aka yi ta jami'a ta 'yan arewa. Allah saka mishi da alkhairi. To kun gani? To wannan su ne mazan jiya, su suka yi cera, su suka tsaya da kai da kyau, Najeriya ta ginu, ba demokrasi ba. To tunda kuma hallo waɗannan mulkin soji ya tsaya, to wallahi Najeriya bayan baya da ta ci ba abin da ta ci. Yanzu gashi nan Najeriya, kai ɗan Najeriya zai hijira ya riƙa zuwa wata ƙasa ko ya tafi Nijar. In a ce ma Nijar kamar 'yan uwansu ne, ko ga ɗan Najeriya ya tafi Libya, da su da 'yan Nijar kin ana ce musu bayu, ana korar su. Algeria su ne har South Africa, Afirka ta Kudu, ana kore 'yan Najeriya. Duk inda ɗan Najeriya je a ce ɗan cin hanci ne, ɗan yankan wane ne, aljihu ne, ɗan wane ne. Ina shugabannin na Najeriya suke? Ba ku jin ciwon 'yan ƙasar ku? Duk inda aka je a basarta ƙasar ku, alhalin Najeriya An ka ɗauka bayan nan, Najeriya ita ce the strongest African economy. Ha? In ka ɗauka Najeriya ita ce ta farko, number one. Ha? Strongest economy in Africa is Nigeria, is the giant of Africa. But today, in ka ɗauka Najeriya ta koma ta huɗu. Ta huɗu, duk waɗannan ƙasashe sun huce ta. Duk wannan ƙasashe na Maghreb kin nan, wannan Laraba, wani Morocco, wani Algeria, wa yanzu a ce wani Algeria da wani ko Morocco za su wuce Najeriya? Ba su ina su ina Najeriya. Najeriya fa ta linka horon shi, tattalin arzikin Najeriya five times, ta linka horon shi, ta rubanya ta gida biyar. Amma wai Najeriya yau Tinubu yake neman taimakon Macron. Waye Macron a gaban Najeriya? Ake nema a kaso shi na horon shi ko na Amurka a Najeriya su mukumi. Wanda Yakubu Gowon, ku tambaye shi ba ku labari. Biafra horon shi ta so ta tarwatsa Najeriya da su da Amurkan, sai da ya nemi taimakon Rasha da Nijar. Rasha ta bashi makamai, Nijar suka zo su ma suka ka agaji da taimako da sauransu. Ha? Aka samu Yakubu Gowon ya ci nasara, aka haɗa Najeriya. Tura sun so su raba muku Najeriya, kuma har yanzu 'yan Biafra suna nan, ko a nan Amurka suna tsare-tsare, har yanzu suna a nan, har Bank of Biafra suna da, wanda a yanzu tura so suke a samu wani ɗan abu kaɗan ya tarwatse, in ya so a raba muku Najeriya da demokrasi. A ce kowa zaɓa abin da yake so tun demokrasi ce. To demokrasi ba wani abu ba ne wanda za a yi bikin ta ma a Najeriya. Ba abin da ta kama Najeriya sai ci baya, sai talauci, sai rashawa, sai cin hanci. Yanzu siyasa abin da yake ta demokrasi, kuɗinka shine ƙuri'arka. Ai Tinubu me ya zo program kin shi mi cewa lokacin shi ne kawai. Ya gaya muku abin da zai har aka samu malamai suka tashi suna hawa mumbari a je a zaɓe shi, ayi waye waye. Wani kai malami ma ya ce ma malami kafiri saboda siyasa a Najeriya. To ina za mu tafi da Allah? A Najeriya wani malami ya ce ka zo ka bi Muslim Muslim, in ba haka ba kai kafiri ne, ana maka da'awa da Muslim Muslim. Wayansu sai su zo su hau mumbari su ce eh kaji sa su waju kaza kaza kaza. Shi to wani to yanzu inda ya kai malaman za su shigo siyasa, kuma malaman ba za su yi ba gargaɗi su yi nasiha, ana cutar al'umma. To ina Najeriya za ta yi? Yanzu gashi Laraba suka rarraba mu, Nasaru suka rarraba mu, Laraba suka zo suka kawo wannan musiba ta yaƙi na aƙida. Wannan ya ce ma wannan kafiri, wannan ya ce bai sallah da wannan, wannan ya ce bai zuwa masallaci wannan. Haka Najeriya ta koma. Suka ruɗa mabiyansu wanda ba su yi karatu ba, wanda suke jahilai ne, mamu ne, duk an ruɗa su. Ka rasa ina za ka bi. Ka yi babban malamin ka ya ce maka kaza. Malaman kuma su ne gidan gwamna, gidan shugaban kasa, gidan waye, kuma ba za a gaya musu ba gaskiya, ku gaya musu ga hanyar da ya kamata ku bi, in ba haka ba gobe kiyama za ku yi bayani. Babu tsoron Allah. Kowa ya zama corrupted in Nigeria. Malami corrupted, ɗan siyasa corrupted. To ina za a ci gaba? Ina demokrasi kin take? Me ta gyara? Demokrasi an ce wani tsari ne na mulki wanda yake sake yanayin al'umma, wanda yake kawo ci gaba na tattalin arziki, abin da ya shahi noma, abin da ya shahi adalci, abin da ya shahi justices, duka waɗannan su ne demokrasi. To amma yanzu ina suke? Najeriya mi ta samu wanda za ta yi wai har ta je ta yi wani bikin wai juyo wai gashi da suna demokrasiya, wai na abin ne biki na cikon shekara 25 na demokrasi. To Allah sa mu dace. To don haka zan dakata daga nan saboda abubuwan sun yawa. Demokrasi bata kama ba Najeriya ci gaba sai ci baya. To Allah sa mu dace, Allah ya kare ƙasashen mu da sharrin tura mulkin mallaka. Kowace ƙasa tana da tsarin da ya dace da ita na demokrasi. Duk demokrasin da ba za ta tabbatar adalci ba da haɓaka tattalin arziki, to ba demokrasi ba ce, ba ta da amfani. Ko ƙasashen Turawa a nan ba a demokrasi, kamar yadda na muku bayani. To insha Allah zan dasa aya a nan saboda na kusa minti 30, sai a dakata kal abin yayi yawa. In dama ta ba da, sati na gaba a iya maganar, ko kuma a dakata a yi na Nijar sati na gaba. Wani sati in ya zo za mu dora a inda na tsaya, tunda akwai maganganu jiya a game da Najeriya. Saboda al'amuran duk abin da ya shahi Nijar ya shahi Najeriya, abin da ya shahi Najeriya ya shahi Nijar. Demokrasin nan muna so mu waye muku kai me demokrasi. To Allah ka samu dace. Assalamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.